Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yanzu abin da kake gani a nan su ne kayayyakin da muke amfani da su wajen gudanar da aikinmu a wannan ma'aikata namu. Yanzu wannan shi muke kiran shi da jigsaw machine. Shi yake ba mu dama muna duk wani yanke-yanke na design na yin gado da na kujera da sauransu duka, duk da wannan muke amfani. Wannan kuma da kake gani shi muke kira screw machine. Wannan da shi muke amfani wajen ɗaɗɗaure gado da drawer na MDF da duk wani ɗaure-ɗaure da za a yi shi da screw. Wannan mashin ɗin da shi muke amfani mu ɗaɗɗaure shi. Wannan kuma shi muke kiran shi jack plane. Wannan amfanin shi shine ka goge abu da shi. Muna goge katako, in an yi gado ne za a ɗan gyaggyara baki bakin shi, duk da wannan muke amfani da shi muna gogewa. Wannan ainihin old model one kenan, manual one kenan wannan. Akwai mashin ɗin shi, shine wannan. Wannan shine mashin ɗin wannan. Wannan na hannu ne, ci da ƙarfi kenan. Wannan kuma shine mashin ɗin shi. Kamar yadda kake ganin shi a haka, a haka za a ɗora shi kawai. In ka kunna shi, da mun jona shi muka kunna shi, za a gani. Duk abin da ka ɗora mai zai goge ma shi. Wannan kuma shi muke kiran shi spoke shape. Amfanin wannan shine kaman ka yi wani abu wanda yake da lanƙwasa ko yake da rami, za ka gyara shi bai ma straight yadda kake so ba. Wannan shi ake amfani da shi a riƙe shi haka, za ka goge abin da kake so, ko yana da lanƙwasa ko yana da rami. Saboda wancan ɗin ba zai iya shiga inda yake da lanƙwasa ba. Wannan spoke shape ɗin shi aka yi shi don wannan aikin. Wannan kuma shi muke kira pinchus. Ana amfani da shi ne wajen cire ƙusa. Kaman ƙusa ta lanƙwashe za ka cire ta, ana amfani da wannan. Kaman kana buƙatar za ka yi wani abu, za ka buga ƙusa inda ba ka so ka ga ƙusan, ana amfani da wannan a karya kan ƙusan kafin a yi amfani da shi. Wannan kuma shi muke kira bar. Shi ma wannan kusan amfanin su ɗaya da wancan pinchus ɗin. Ana amfani da shi shi ma wajen cire ƙusa. Kaman ƙusa da take da girma ko inda ƙusan aka buga shi yana da ƙarfi sosai. To wannan duk ƙarfin ƙusa in ta shiga cikin katako, wannan yana fitar da ita. Sannan kuma ana amfani da shi wajen ko tona rami, sannan ko kuma an yi clamping ɗin kujera ana so a kwance kujeran. To duk da wannan ake amfani a warware kujeran. Wannan kuma hammer kenan. Wannan hammer kusan kowa wanda ma ba kafinta ba ya san hammer. Amfaninta shine bubbuga ƙusa. Wannan kuma shi muke kira saw. Zarto kenan na yanke-yanke, na yanka katako da yanka plywood da sauransu. Ɗan yanke-yanke dai da kafinta zai yi, wannan da shi muke amfani. Wannan kuma shine tape. Saboda aikin kafinta kusan komai da za ka yi yana buƙatar ka auna shi, ka san size ɗin abu da sauransu. Wannan shi ake amfani da shi wajen measurement, wajen aune-aune. Muna amfani kuma da almakashi wajen wanda ake kira scissors da Turanci, wajen yanke-yanke. In za a yi kujera misali, za a yanka yadi da shi da sauran ƙananan yanke-yanke da zai taso. To abin da kake gani nan kuma na ɗan zuba wasu ƙusoshi ne size by size wanda muna amfani da su. Farko wannan shi muke kira screw. Wannan mashin ɗin shi yake amfani da wannan screw ɗin in za a ɗaura abu. Wannan kuma shi muke kira angle iron. Wasu suna kiran shi L. Ana amfani da shi ne in za a yi aikin MDF, kamar za a yi wardrobe da su dress mirror da sauransu, duka muna amfani da shi wajen jajjona kayayyakin MDF. Wannan kuma abin da kake gani, wannan ƙusa ce, inci 1.5 kenan muke kiranta. Wannan inci 3 ce, wannan inci 2.5 ce, wannan kuma inci 4 ce. Wannan muna kiranta copper nail.
Wannan kuma muna kiranta tack nail, da ita muke amfani wannan muna bubbuga yadin kujera. Wannan kuma yawanci muna amfani da ita ko in za a buga roba ko in za a yi wani abu wanda ake buƙatar daidai size ɗinta. A yawancin akasari ma mu kamar kafintocin ƙasa ba mu cika amfani da ƙusoshi wanda suka yi girma sosai ba, kamar irin su 4 inches nan da 3 inches. Iyakacin ƙusoshin da muka fi mu'amala da su sun fi daga 2 and half zuwa ƙasa. 2 and half, 2 inches, 1 and half, 1 inches, tack nail, copper nail. To mu kafintocin ƙasa mun fi amfani da shi. Wannan kuma sample ne na MDF kenan, wanda yawanci akasari yanzu an koma amfani da shi, da shi muke amfani mu yi gado da su drawer da sauransu da kayan abin da ya shafi furnitures. Wannan kuma tebur ɗin da kake gani gaba ɗaya wanda na ɗora wannan kayayyakin a cikinsa, shi muke kira circular machine table. Wannan shine ainihin blade ɗin, injin yana can ƙasa. Wannan shine blade ɗin na circular ɗin, muna haɗa shi ne manually haka. Akwai ainihin injin shi wanda ake amfani da shi wajen yankan MDF, amma wannan kamar locally ne. Akwai injin da zaka siya, shine circular machine ɗin, sai ka mai working haka, ka mai tebur, ka ɗaura shi ta ƙasa, ka sa mai geji. In za ka yanka MDF, muna amfani da shi wajen yanke yanken MDF, yana sauƙaƙa yankan MDF ɗin. Maimakon da farkon fitowar MDF da za a ga da zarto za a yi ta ƙiƙiƙaƙa ana yanka shi. To wannan shine mashin ɗin da muke amfani da shi wajen yanka shi. Waɗannan kayan aikin muna samun su a wuri da dama. Kamar duk abin da ka gani a nan garin namu na Kafanchan, in kana so ka siye shi duka akwai shi. Akwai wanda duk suna kasuwancin shi, wanda kusan su sana'ansu kenan, suna da shaguna wanda suke sissiyar da su. Sannan kuma akwai lokacin da za ka ga mun nema wani mashin ɗin ƙila za mu siya ko wani kayan aikin za a nema misali ko ba su da shi kafin su kawo, to muna ba su oda cewa a kawo mana abu kaza, kuma insha Allah za a zo da shi. In kuma wani lokaci muka yi tafiya, idan muna kan tafiya wani lokaci muka nemi wani abu mu samu ba, muna duba wanne gari ne za mu iya zuwa mu je mu same shi, muna zuwa mu je mu siyo mu dawo. Gaskiya yawancin wannan kayan aikin da kake gani kusan ba a nan ƙasan ake yin su ba. Kusan abin da zan ce ana yi a ƙasan nan shine ƙusa. Ƙusan ma waɗannan manya-manya, amma su tack nail ɗin nan 'yan ƙananun nan duk daga China ne. Duk yawancin kayayyakin nan da ya gani muna amfani da su kusan made in China ne. Amma akwai wasu da za a ga wasu ƙasashen ma suna yi, ba sai lallai China ba. Amma akasari yawanci duk China ne suke yin waɗannan kayayyaki ake shigo da su. Eh, kamar inganci wajen kayayyaki da muke yi na nan namu na gida da na waje, gaskiya mutane sun fara ganewa cewar namu na nan sun fi inganci. Dalili kuwa, wanda suke zuwa su je su siyo a waje irin foreign one, za a ga standard ɗin da ake yi ana yin shi ne na developed countries, wanda wannan kayan yana da expire. Za a ga wani ma bai wuce one year expire ba ne. Saboda su kamar ƙasashen da suka ci gaba kusan duk shekara suna canza furnitures. Saboda haka furnitures ɗin da suka yi aka yi amfani da shekara ɗaya, to shi kenan ya gama aiki. To in mutanen mu suka je suka siyo wannan irin wannan kaya wanda su kawo shi a yi ta ihu an siyo foreign kaya, amma yana samun shekara ɗaya, shekara 2, sai ya ga gado ya ɓalle, drawer ba ta tsayawa, sai an kira kafinta ya zo ana mata jone-jone. To expire ta riga ta gama. Mu kuma cikin ikon Allah wanda muke yi a nan, saboda akasar mu mutanen mu na nan in suka yi abu suna so in so samu ne a ce sun yi forever. To kaga mutum wanda zai abu forever ba zai je siyo irin wancan foreign kaya din ya zo da shi ba wanda yana da expire one year, 2 year ya expire. To sai ya kasance mu za mu iya ba da guarantee 10 years ba, 15 years, 7 years, 5 years za mu iya yin aiki mu ba da wannan guarantee, wanda shi wancan kayan foreign din da suke siyowa ba su da wannan guarantee. To akasari mutane yanzu sun gane cewa kayan mu ya fi quality, kuma muna kasuwan shi sosai gaskiya. Muna samun kasuwan shi sosai ƙwarai da gaske. Za mu fara haɗa kujera kenan. Bayan mun riga mun yanyanka connections ɗinmu da sauransu, mun yanka pattern ɗin hannun kujerar, ga shi nan a ƙasa.
Mun jona hannun a jikin bamban shi. Yanzu za mu ɗauka, za mu fara haɗa shi, za mu fara jajjona shi. Ɗauka ka fara jona mu gani. Yanzu wannan shine stage na farko wanda za mu fara haɗa kujera. Yanzu wannan ana ƙoƙarin jajjona shi kenan. Yawwa, to abin da kake gani yanzu mun riga mun jona frame ɗin kenan. Mun jona wannan, shine muke kiran shi hannu. Yanzu za mu sauke shi. Matso da shi baya. Yanzu wannan hannun kujera ya tsayi kenan. Yanzu abin da ya rage mana, za mu mai seat wanda yake haɗe da bayan shi. In muka mai wannan shi kenan, frame an gama kenan. Saura a jira folding. Yanzu wannan seat ɗin kenan da muka buga, za mu ɗauke shi mu sa shi a ciki. Yara. Shawara na ga matasa, kamar misali, waɗanda suka yi makaranta suka gama. Idan misali mutum ya gama makaranta har ya gama, ko ya ansa certificate ɗin shi ko da bai ansa ba, to yana da kyau farkon abin da zai fara zuwa mai zuciya shine me zai fara yi don ya taimaki kanshi. Ba wai ya jira ya ce sai ya anso wannan certificate nashi ya zo ya nemi aiki ba. Saboda gaskiya yanzu rayuwa ta canza. Aiki yana yin wahala. Sannan kuma idan har mutum ya sa a zuciyan shi cewar duk abin da ya samu zai iya yi don ya rufa ma kanshi asiri, to Allah zai taimake shi. To gaskiya shawara na matasa su dage, kar su raina ɗan abin da zai diga zuwa musu in za su yi wata sana'a. Akwai sana'u da dama wanda mutum zai iya ƙirƙira da kanshi. Akwai kuma wanda mutum zai je ya koya. Akwai kasuwanci ma da mutum zai iya ƙirƙira da kanshi, wanda duk in mutum ya fara yin shi, in Allah ya sa mai albarka a ciki, shi da kanshi kuma zai zo ya fara cire tunanin ma wai ya tsaya wai ya nemi wani aikin gwamnati. Kamar mu kanmu mun yi wannan karatu kuma mun gama, muna gamawa kuma cikin ikon Allah ba mu tsaya mu jira wani aikin gwamnati ko wani sana'a na daban ba. Dama already mun riga mun koyi wannan sana'an tun kafin ma mu je mu yi karatun. To cikin ikon Allah kuma da muka dawo muka gama wannan karatu, ba mu tsaya mun jira wannan ba, kawai muka fara sana'ar mu. To kasancewa kuma da muka fara sana'a, Allah ya sa mu sana'a albarka. Yanzu misali ni yanzu a zo a ce mun ga wani aikin gwamnati, sai na ma ji wanne irin aiki ne. Ba ma lallai ba kowane irin aiki ma zan iya yi ba. Akasari ma dai a magana irin na gaskiya yanzu ni a raina ina ji ma ba zan iya yin aikin gwamnati ba. Saboda nawa zan samu? Nawa nake samu a nan? To gaskiya sana'a ita ne tafi muhimmanci a rayuwa yanzu. Da ka tsaya rayuwanka yana cikin control. Kana da lokacin da za ka je wajen aiki, dole kana da lokacin da za ka tashi. Ba ka da wani 'yanci na kanka sai yadda aka tsara ma. Albashin ma ba kai za ka ce ga abin da za a biya ka ba, sai abin da aka tsara shi za a biya ka. To kaga wannan kuma sana'a kuma, in sana'a ne kake yi, sai ka faɗa ga abin da kake so a baka in za ka yi aiki. Kana da wani 'yanci na daban wanda shi mai aikin gwamnati ba shi da irin wannan 'yanci. To gaskiya muna da advantage da dama, kuma muna kira da matasa da su tashi haiƙan, da su taimaki kansu. Mutum ya nemi ɗan sana'an shi, ko da misali mutum ya gama makaranta yana ganin ɗan irin ƙwadago ɗin nan, za ka iya farawa a hankali. Daga ƙwadagon nan kana yi, ko aikin ƙarfi ne kana yi, leburanci kana yi, abin da yake zuwa ma kana ɗan tattali. Daga nan in ka ɗan samu wani ɗan jali ɗan kaɗan, za ka iya fara wani ɗan kasuwanci da shi. Kaga daga leburanci ka fara, amma dama kana yin shi ne don ya zama ma kamar tsani na abin da kake so ka cimma a rayuwanka. Daga wannan ƙwadago kana yi da ɗan sauransu, abin da yake zuwa kana ajiyewa, in ya ɗan taru ma sai ka fara tunanin to me zan siyo ko in ɗan diga siyarwa. To daga nan kana ɗan siyan wannan kana siyarwa, kaga wannan Wannan aikin leburanci da ƙwadago ka daina shi, ka kama ɗan wani kasuwanci da kake yi. Daga wannan kasuwancin, in Allah ya sa ma abun albarka yana tafiya, sai ka fara tunanin kuma ya za ka inganta shi. Daga nan kana yi, kana yi, shi kenan kawai in Allah ya taimako ka wuce kenan. To in ka riga ka wuce, ka fara ƙarfi akan irin wannan al'amuran, tunaninka ma zai fara kaucewa da tunanin wani ka nemi wani aiki. Gaskiya wannan shine shawaran da zan bayar ga matasa, da mu taimaki kanmu, kar mu raina duk wani sana'a da za mu yi wanda za mu rufa ma kanmu asiri. Ƙwarai da gaske muna da union na kafintoci a wannan garin Kafanchan. Kuma union ɗin namu kusan mu ce tana da ƙarfi, don mun haɗa da furnitures kamar mu kenan kafintocin ƙasa wanda muna yin kujeru da sauransu da kayan ɗaki. Akwai kuma kafintocin sama wanda suke yin rufin na gida da sauran su ceiling da sauran aikace-aikace na sama. To union ɗinmu duka muna haɗa ne a tattare da su gaba ɗaya. Sannan union ɗin tana ƙoƙari wajen gudanar da duk abin da zai kawo mana ci gaba a sana'o'in da muke yi, da shawarwari, da kuma in wani ya ji wani abu na ci gaba wanda za mu ƙaru gaba ɗaya, ana ƙoƙari a sanar domin a gudu tare a tsira tare. Gaskiya gudunmawan da muke ba al'umma na gari gaba ɗaya da kuma gwamnati yana da yawa. Gaban misali, gwamnati muna ba ta gudunmawa wajen samar da aikin yi. Saboda kamar ni a nan wajen aikin nawa, ina da yara da nake koya musu wannan aiki wanda sun kai mutum 40, tsakanin yara ƙanana da manya. To kaga ai kusan in ce na ba da aikin yi. Saboda waɗannan yara in Allah ya taimako suka koyi wannan sana'a suka iya, kowa ya je fara sana'an shi, kaga kowa ya samu abin yi. Kaga mun taimaka ma gwamnati ta wannan gefen. Sannan kuma muna taimaka ma gwamnati wajen rage ta'addanci. Saboda akasari abin da yake haifar da ta'addanci shine rashin sana'a. Idan mutum yana da sana'an da zai yi, tunanin shi ma ba zai kawo ya je wani abu na alfasha ba. Rashin sana'an, mutum ya zauna a wannan majalisa, daga wannan majalisa sai dai ya koma wannan. Sannan kuma ga buƙatu nashi na rayuwa, in ya nema ya rasa, dole duk inda wani ya ajiye zai je ya ɗauka. Daga ɗan irin wannan ƙaramin ɗauke-ɗauken, in ya ga wani ma zai iya buge shi ya ƙwace. To duk daga nan sai ya ga rayuwa ta gurɓace ma matasa. Daga nan mutum ya shiga wani yanayi wanda ake fama da shi na rashin tsaro da sauransu. To kaga ba yaran da muke ɗaukan su muna koya musu sana'a, kaga su ba za su kasance suna daga cikin wannan ɓangaren na wanda ba a so ba. To kasancewarsu a wajenmu, mun taimaka ma gwamnati wajen samar da tsaro zan ce, saboda samar da tsaro ko rage ta'addanci. Sannan kuma ga society gaba ɗaya, duk wanda ka misali ka ɗauki yaron shi ka koya mai sana'a, sana'an ya zo ya iya, shi ma yana yin nashi, in ya riƙe kan shi zai taimaki iyayen shi, zai taimaki 'yan uwan shi, zai taimaki addinin shi ma. To kaga a nan mun taimaka ma al'umma baki ɗaya wajen yadda al'umma za ta ci gaba, za kuma a samu zaman lafiya da taimakekeniyan juna. Eh, muna da gudunmawa da dama da muke nema a wajen gwamnati a zahiri. Kamar yadda gwamnati tana da tsari, kai individual ba za ka je gwamnati ta taimaka ma da wani abu ba, sai dai a ƙungiyance. Kuma kamar yadda muna da ƙungiya namu na kafintoci, a yanzu ma maganan da muke muna ta ƙoƙarin processing yadda za mu yi liaising da government akan duk wani aiki da za ta bayar ko kwangila wanda suke bayarwa kamar na bencina na makarantu, da kuma misali sun ba da kwangila na gina makarantu ko asibiti ko wani abu da sauransu. Da ya kasance a ce duk wani aiki da kafinta zai yi a wannan wurin, muna so mu ƙungiyan kafintoci A ba mu wannan aikin, mu rarraba a junanmu, mu yi wannan aiki da kanmu. Ba a je a ba wani wanda shi ba sana'in shi ba ne, za a ba shi kwangilan. Sannan wani ma ba zai zo ya ɗauki mu da muke yankin da za a yi aikin ba, ba zai zo ya ɗauke mu mu yi aikin ba. Zai dai can wani waje ne ya ɗauko wasu daban su zo su yi aikin, mu kuma ga mu nan muna zaune a inda ake aikin. Don aka ce mun samu wannan, gwamnati za ta diga mana wannan, to gaskiya muna neman taimakon gwamnati daga wannan. Sannan abu na biyu kuma, muna neman taimakon gwamnati da ta taimaka mana yadda za mu bunƙasa sana'armu. Ba mu ce gwamnati ta ba mu kuɗi kyauta ba, amma za ta iya ba mu wani, let's say a ce ta taimaka mana da ko loan ne na kuɗi wanda za mu yi jali da shi, mu dinga biyan ta a hankali, ko kuma su siya mana kayayyakin aiki na zamani wanda za mu zo mu dinga aiki da shi don mu inganta sana'o'in nan namu. Imma dai ko mu dinga biyan ta a hankali, ko kuma ta taimaka mana a matsayin 'yan ƙasa. Burina da wannan kamfani na Al Sunusiya Furnitures and Investment Limited, har kullum tunanina shine ya zan yi mu faɗaɗa wannan harkar nawa. Daga ciki dai a yanzu ma na fara faɗaɗa ta, tunda bayan wannan aiki da nake yi, na fara tunanin kuma yin wani kasuwanci wanda ya shafi wannan harka namu na furnitures. Na buɗe wani shago, har da shi shagon bai riga ya ƙarfi sosai ba, amma duk wani kayan kafinta mun fara sai da shi a wajen. To wannan burina ne da nake so in gani, kuma cikin ikon Allah, Allah ya fara taimako na akan wannan. Sannan burina na biyu shine in buɗe wani ƙaton showroom wanda duk faɗin ƙasar nan za a diga zuwa ana siyayya a cikinsa. Ala haƙiƙa, duk wanda yake so ya koya wannan sana'a, ƙofa a buɗe take, ba a buɗe take ba. A yanzu kamar yadda na faɗa ma, ina da yara wanda sun kai 40 ko sun ɗan haura ma, sun kai 42. To a zahirin gaskiya, yaran da nake da su a yanzu ba zan iya sake ƙara wasu ba, sai in na yaye wasu, saboda sun yi yawa. Amma ina sa rai nan da shekara ɗaya ko kafin ma shekara ɗaya, akwai kusan mutum takwas ko mutum 10 da zan yaye. To daga lokacin da na yaye su, daga wannan lokaci shine ƙofa take a buɗe ga wanda yake da buƙatan ya koya. Za mu sake ɗiban wasu mutane. Saƙona na ƙarshe gaskiya shine kaman ga 'yan uwana matasa. Ina sake maimaita wannan magana saboda ni ta mun amfani, kuma ina so duk wani ɗan uwa ya zamanto shi ma ya amfana da shawaran da na bayar, na cewar in mutum ya yi karatu ya gama, lallai ya yi ƙoƙarinsa ya ɗan fara yin wani abu. Kar ya raina ko me zai fara yi, ko dako ne, ko kwashe shara ne, ko ma menene, duk ƙasƙancin sana'a. Kar ka lura da wai kai you are graduate, kai big boy ne, kaza kaza. Duk wannan daga baya ne. In ka riga ka wuce wannan wajen, za ka zo ka yi big boy ɗin da za ka yi duka. Ka fara abin da yake kusa da kai. In ka fara shi, in Allah ya sa mai albarka, to daga baya duk abin da kake so ka yi a rayuwa sai ka yi. Ko sana'a ne ka fara, ka fara kasuwancinka, kana yi, kana yi, sai ka zo ka samu aikin gwamnati misali. Wannan sana'an naka za ka san yadda za ka yi ka ci gaba da ita kuma kana aikinka. Kaga za ka dinga ci tudu biyu kenan. A maimakon ka tsaya tun farko ka ce kai lalle aikin gwamnatin kake so. Akwai wanda za ga ya gama makaranta ya shekara 10 fiye da haka, yana zaune ba abin da yake yi. Sai dai ya zamanto liability ga 'yan uwan shi. Komai sai dai ya je a mai. Maimakon shi kuma a wannan lokaci ana neman taimakon shi ne ga 'yan uwa. To gaskiya matasa, mu kanmu nasiha yadda za mu taimaki kanmu, kuma Allah zai taimake mu. Duk wanda ya tashi tsaye da niyyar taimakon kanshi, to bi iznillahi ta'ala Allah zai